بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama ta haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka, ba don komai ba sai don raja karanta wani littafi mai albarka, littafin da aka fi sani da Kitabu Shatibiyya, wanda ake kira Hirzul Amani Wajhu Tahani li Abil Qasim ibn Firruh ibn Abil Qasim ibn Ahmad Ar-Ru'aini thumma Shatibi. Wannan littafi Imam Shatibi ya wallafa shi ko ya tsara waƙensa a kan abin da ya karanta cikin Kitabut Taysir na Abu Amr Dani, wanda ta wannan ne ya ga abin da Kitabut Taysir ya haɗa na ƙira'atu saba'a, shi kuma sai matsayinsa na ɗalibi ga Abu Amr Dani ya yi waƙensa akan wannan ƙira'o'in guda bakwai, kuma ya ƙara, duk da za mu ga cikakken bayani a cikin littafin insha Allah ta'ala. Shi dai Kitabu Shatibiyya littafi ne wanda yake yana magana ne akan ƙira'o'in Alƙur'ani guda bakwai. Kamar yadda muka sani, Alƙur'ani yana da ƙira'o'i ingantattu, mutawatirai, masu silsila tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa gare mu, wanda ƙira'o'i ne guda 10. To Imam Shatibi ya ɗauki ƙira'o'i guda bakwai wanda ya haɗa Shatibiyarsa a kan ƙira'atul as-sab'a, wanda su ake kira ƙira'atul sab'a as-sughra. Su ƙira'o'in nan guda 10, akwai sughra, akwai kubra. Idan muka ɗauki Shatibiyya wanda Imam Shatibi ya yi, sannan muka ɗauko Durra wanda Ibn al-Jazari, shi Ibn al-Jazari ya ƙara uku ne wanda Imam Shatibi ya samu yi ba, Allah masa cikawa, ya kammala suka zama qira'atul ashara as-sughra. Hanyar da Imam Shatibi ya bi, ita shi Ibn al-Jazari ya bi, ya haɗa Durra, sai aka haɗa suka zama qira'atul ashara as-sughra. Daga nan kuma Ibn al-Jazari, kowa ya san wane ne Ibn al-Jazari a ɓangaren qira'at, shi kuma sai ya Tayyibatun Nashr, wanda ita kuma ya bi wata hanya daban ya haɗa ƙira'o'in guda 10, su ake kira qira'atul ashara al-kubra. Saboda mu yanzu karatun da za mu yi cikin wannan littafi mai albarka na Shatibiyya, za mu yi ne qira'atu sab'a, wanda su ake kira al-qira'atul, daga cikin al-qira'atul ashara as-sughra. A kitabu Shatibiyya littafi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa albarka ƙwarai ta hanyar ya samu karɓuwa ga ɗaliban ilimi, musamman ɗaliban da suke karatun qira'at na Alƙur'ani. Ƙalla za ka samu gari wanda babu wannan littafi. Abinda zai baka sha'awa, idan ka ji wani waje tun da, duk da munan gare mu, Shehu Abdullahi Gwandu ya yi littafinsa wanda ke a kan tafsiri ne, wanda wannan littafi nasu da ya yi ana kiransa wato Sulalatul Miftah. Akwai Miftahut Tafsir wanda baiti wajen 1000 da wani abu ne, shi ma waƙe ne irin kamar Shatibiyya ɗin. Sannan ya zo ya yi Sulalatul Miftah, ya taƙaita shi don ƙara fahimtar da ɗalibai. To in ka ga abin da wato Shehu Abdullahi ya faɗa, za ka ga duk ishara ne zuwa ga wasu abubuwa da suke ɗanke shi ya ɗebo shi ne daga cikin Niqaya da kuma Niqaya na Imam Suyuti, yana yawan istishhad da Imam Suyuti. Amma za ka ga duk abin da ya shafi qira'at ne wanda ciki ma bal ma kwanaki mun je ziyara a gidan tarihi na Sokoto, mun gama wani sharhi shi Shehu Abdullahi na Shatibiyya ya sharhi wannan Shatibiyya din shi ma, wato saboda albarkata ta samu shuruhat ba iyaka. Sharhin Shatibiyya in Allah so zai ta samu da sharhi 100. Ko nan mu wanda muka sani za ka kana ƙirga kana cimma 50 duk sharhin Shatibiyya ne. Nan ni kana a hannuna yana da sharhi daban-daban ya kai 10 wani abu. Akwai Sharhul Wafi ga nan da hannunku, ga wannan da ake hannun Taqribul Ma'ani, akwai Sharhu Shu'la.
Akwai Ibrazul Ma'ani, akwai Taqrib Shatibiyya, akwai ga sunan dai duk shuruhat da sha. Wannan yana me yake nuna mana? Samun karbuwa da albarka da littafin yayi, ya zan kowa ganshi ga ya cancanta shi ma ya ba ta shi gudunmuwa ga ƙara fahimtar ɗalibai, wato hikima da ilimin da ya tattaru cikin wannan littafi. To ba tare da lokaci insha Allah ta'ala, ina ganin ya kamata a ce mun shi kai tsaye cikin wannan muqaddima ta Imam Shatibi wanda yayi akan wannan Shatibiyya ta sa akan kira'o'in Qur'ani guda bakwai. Imam Shatibi ya ce: بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك الرحمن الرحيم وموئلا. بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك الرحمن الرحيم وموئلا. Na fara wannan waƙe nawa da sunan Allah. Na sanya fara da sunan Allah shine abu na farko. Tabaraka rahmanar rahim wa mau'ila, wato shi Allah albarkarsa ta yawaita, kuma shine mai rahma, kuma shine mai jin ƙai, kuma shine abun dogara. An fahimta ko? Sai malana a sharhi na ya ce: ba da an-nazimu qasidatahu bi dhikri al-basmala. Imam Shatibi ya fara wannan qasida tasa da farko da ambaton bismillah. Saboda me ya fara da bismillah? Ce lima fiha min al-ma'ani al-azima, saboda abinda ita bismillah ta tattaru da shi na ma'anoni masu girma, wal fawaid al-jasima, da kuma fa'idodi wato wanda suke masu tsoka, masu yawa. Wani mashtamalat alaihi min as-sifat al-ulya lillahi rabbil alamin, da kuma abinda ita bismillah ta kunsa na siffofi madaukaka ga Allah madaukakin sarki. Mawaƙilar rajin, shi Allah shine madogara na duk mai ƙauna, mai fata zuwa ga Allah subhanahu wataala, to bai da wani dogara in ba Allah ba. Wa amanul khaifin, Allah shine amintuwa ga duk wani mai jin tsoro. Duk tsoron da ke ji, idan koma ga Allah to zai amintar da kai. Wa mughithul mustasrikhin, duk wani mai kuwa ya tsorata ya nemi mai cetonsa, to Allah shine mai cetonsa. Shi yasa malam ya fara wannan littafi nasa da ambaton Allah. Wa thannaitu sallallahu rabbi ala ridha Muhammadin al-muhda ila an-nas mursala. Thannaitu, wato na sanya abu na biyu, min at-tathniya, thanna yuthanni, thannaitu, wato na sanya abu na biyu cikin wannan waƙe nawa. Sallallahu rabbi ala rida wa ala rida, wato abin da yake so yanda nuna nan ya sanya salati ga annabi shine abu na biyu. Yace Allah ya daɗa tsira akan yardaddi. Sallallahu rabbi ala rida, wato ubangiji na ya daɗa tsira akan yardaddi Muhammad. Wane ne yardaddi? Shine Muhammad al-muhda, wanda an ka ba da shi matsayin kyauta, ilan nas, zuwa ga mutane, mursalan, yana abin aikowa, yana matsayin manzo. Mana ce ja'ala an-nazimu ash-shay' ath-thani fi al-qasida. Imam Shatibi ya sanya abu na biyu a cikin wannan kasida ta sa ash-Shatibiyya, as-salata 'ala an-nabi, salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi istafahu Allah lin-nubuwah, wanda Allah ya zaɓe sa ga annabta, wa arsalahu rahmatan lil alamin, Allah ya aiko sa rahma ga talikai baki ɗaya. Allah ya ce: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba ya Muhammad face ka zama rahma ga talikai. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadithi, innama ana rahmatun muhda, ni rahma ce wadda kuma aka aiko matsayin shi, wato kyauta ko kuma mai shiryawa. An fahimta ko? Sai haɗa baiti na uku ya ce: wa itrati thumma sahabati thumma man talahum ala al-ihsan bil khair bala. Baiti mu na uku yana cewa wato Allah ya tsira akan itra. Abin da ake cewa itra su ne iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma sahaba, sannan ya tsira ga sahabbai. Thumma man talahum, sannan waɗanda suka biyo bayan su, alal ihsan, da kyautatawa, bil khair, da alkhair, wubbala, suna matsayin wasu giragizai masu zuba wannan alkhairi ga duniya. Shi ne ma ya ce: ai wa sallallahu kadhalika ala ali baitin nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya da tsira akan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ala sahabatihi, ya da tsira akan sahabbansa, wa man tabi'ahum bi ihsan, da duk wanda biyo bayan su da kyautatawa, kauni hala kaunihim mushabbahin bil matar al ghazir, Lokacin da ake siffanta su ko ake misalta su ko ake kamanta su da ruwa masu mamakon ruwa masu zubowa, fi kathrati khairihim, cikin yawan alkhairin su, wa amimi naf'ihim, da game fa'idar su. Sai malam Shatibi ya da cewa: wa thallaftu anna alhamdulillahi da'ima wa ma laysa mabdu'an bihi ajzamu ala. Yace na sanya abu na uku cikin wannan waƙe nawa, bacin na yi bismillah, na yi salati ga annabi, to abu na uku shine tabbatar da godiya ga Allah dawwame koyaushe. Wa ma laysa mabdu'an bih, duk abin da ba a fara da bismillah ba, ba a fara da salatin annabi ba, ba kuma fara da godiya Allah ba, to ajzamul ala, wannan abu mai yankan ɗaukaka ne, ko ina ba zai je ba. Shine malam a sharhi ya ce: ja'ala an-nadim shay'a ath-thalith fi hadhihi al-qasida ithbat alhamdulillah fi kulli hal. Imam Shatibi ya sanya abu na uku a cikin wannan waƙe nasa, tabbatar da godiya ga Allah a cikin kowane hali, duk halin mutum ya shiga ta gode ma Allah. Li'anna kulla amrin la yubda'u bihamdillah, domin duk abin da ba a fara da godiya Allah ba, fa huwa naqisul khair wal baraka, wannan abun tauyayyen alkhairi ne kuma tauyayyen albarka ne, ba zai yi albarka ba. Wa ba'du, fa hablullahi fina kitabuhu, fajahid bihi hibla al'ida mutahabbila. Yace bayan na yi bismillah, na yi salati, na yi godiya ga Allah subhanahu wataala, bayan duk an ga abubuwa suka gabata, ya ce fa hablullah, ya kai mai sauraro, ya ko kai mai karatu, ka sani igiyar Allah fina, a cikin wanda za mu riƙo, wanda in muka riƙe ta ba magana ta lafiya ba ta kacewa, kitabu, shine littafin sa alqur'ani. Fajahid bihi, kai yaƙi da alqur'ani, hibla al'ida, ga makirce makircen maƙiya, mutahabbila, kana mai sanya wato alqur'ani matsayin wato makaminka ko kwarenka da baka, ko kuma wani abu da zaka amfani da shi dan yaƙan maƙiya, wato kai amfani da hujjojinsa. Wannan yayi jawo ayar Qur'ani ce da Allah ya ce: wala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira. Shine Imam Shatibi ya iktibasin wannan aya ya sa a cikin baitinsa. Ga sharhi ya ce: bada al ba'd al bil basmala, bayan Imam Shatibi ya fara da bismillah wassalati wassalami ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai wanda suka biyo bayansa da kyauta har zuwa ranar ƙarshe. Sai ce bayan haka, ka sani ya kai mai karatu, anna hamdullahi fina, ka sani igiya Allah a cikin mu, kitabul qadim, littafin sa da dadde, wa kalamul hakim, maganar saura tafi kowace magana hikima. Fajahid ayyuhal qari bi hadha alquran, ya ce ya kai mai karatu, kai yaki da wannan alqur'ani, wa bima tadammana, da duk abin da ya kunsa, min adilla, na dalilai, wa barahin, da hujjoji, maka'ida khusumil islam, makirce makircen masu kiyayya da musulunci, masu husuma da musulunci, wa a'da'i, masu kiyayya da shi. Halata kaunika ja'ilin alqur'ana shabkatan, kana sanya alqur'ani matsayin wato wata irin baka, ta tasayyaduhum biya, wanda zaka farauce su da ita, ila hadiratul iman, zuwa ga da'ira ta imani, wal islam, da musulunci. Wato abin da ake so kullu shi, in ka riƙe alqur'ani ya zama babban makaminka na da'awa, da shi za ka kira zuwa ga Allah. Duk abin da za ka yi kai mai ƙur'ani, ya zama ƙur'ani ɗin ne. Ƙur'ani ka shi sa ka jawo wasu su shigo musulunci saboda ɗabi'unka sun yi kama da alƙur'ani. Kamar yadda an tambaya Aisha ne ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ɗabi'unsa alƙur'ani ne. Sai ma na ce: wa akhliq bihi id laysa yakhluqu jiddatan jadidan muwalihi ala aljidd muqbila. Yace wa akhliq bihi, wato menene fi cancanta da alƙur'ani da ayi yaƙi da shi? Id laysa yakhluqu jiddatan, domin shi alƙur'ani bai tsaba tsuwa saboda daɗewa, bai tsuwa saboda daɗewa. Jadidan muwalihi, duk wanda ya wato jibinci alƙur'ani saboda ma tare da alƙur'ani, shi kullun sabo ne, don kullun sabo za a je da wajensa. Kuma alal jiddi muqbila, shi mai fuskantar himma ne. Duk wanda ata da alƙur'ani to kullun muqbilun alal jidd, za a gani ya koro shi mai himma ne, babu rabantaka ga wanda ya rungumi alƙur'ani. Don kullun ƙur'ani nan ƙara sabuntar da shi yake, kullun alƙur'ani nan ƙara sa mashi himma yake yi. Shi ne ma ce: ma ajdar alƙur'ani bil mujahada, Menene ya fi cancanta alqur'ani da ayyaki bi adillati, da hujjojinsa, wa barahini, da dalilansa? Li'annahu haqqun, domin shi alqur'ani gaskiya ne, la yubla, bai tsufa. Samiyal makana, shi alqur'ani madaukakin matsayi ne, rafi' almanzila, madaukakin daraja ne. Wa kullu man walahu, duk wanda ya jibinci alqur'ani, wa safahu, ya wato siffantu da alqur'ani, fa huwa mustaqimun ala jidd, shi kullun tsaye yake akan himma, salikan tariq alhaq, kullun shi mabi hanyar gaskiya ne, hala kawani muhtamman bih, saboda me? Shi ya himmatu ne da alqur'ani, amilan bi mashtamala alai, yana aiki da abin da alqur'ani ya kunsa, yuqimu hurufahu wa hududa, za ga aikin sa yana tsaye da harfa alqur'ani, kyauta wajen tilawa da kuma bin dokokin alqur'ani. Sai Imam Shafi ya ce wa qari'ul mardi yuqarra mithaluhu kal turji halayhi murihan wa mukila. Yanzu Imam Shafi zai fara ba mu siffofin wato farala da daraja da martaba da Allah ba mai alqur'ani, kuma hadisai ne Imam Shafi ke iktibasi yana haɗa cikin baiti. Yace ya kai mai sauraro ka sani wa qari'ul mardi, shi mai karatun alqur'ani, al-mardi yaddade ne, qarra mithaluhu, misalin shi ya tabbata a cikin hadisi, kaluturujja, wato kamar gawasa, gawasa take da kamshi kuma da zaki. Yace kamar gawasa yake halaihi, a cikin halayensa guda biyu. Ita gawasa halinta guda biyu, in ka sa ta ga hannunka za ka ji kamshi, in ka tauna ta, wato ka ciza ta, za ka yi zaki. To shi bayanansa da ɓoyansa duk mai kyau ce. Shi ne ce halaihi murihan wa mukila. Ita gawasa ta hanyar kamshi za ka ji kamshi mai daɗi, in ka ci kuma za ka ji daɗi. An fahimta ko? Yace a sharh ay istaqarra mithalu qari al-Qur'an al-amil bih, wato misalin ma'abuci alqur'ani mai aiki da alqur'ani ya tabbata, mushabbahan, an siffanta shi ko an kamanta shi, bil uturujj, daga wasa, wa huwa fakihatun tayyibatur ra'iha. Ita ga wasa wani abu marmari ne, wani icce ne na marmari wanda ke na daɗin ƙamshi, hulwatu ta'am, yana zaƙin ɗanɗano. Yace wa fi hadha isharatu li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a cikin wannan akwai ishara ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi cikin babu fadilati hafiz al-Qur'an, yake cewa mathal mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'an, misalin mu'minin da ke karatun al-Qur'ani, mithlu al-uturujja, kamar ga wasa yake, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, rihuha tayyib wa ta'amuha tayyib, kamshin sa daɗi gare kuma ɗanɗanon sa daɗi gare. Imam Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Yace huwa al-murtada, zai ci gaba da baka bayani da ya siffofi na mabucin Qur'ani fallarsa. Yace huwa al-murtada amman idza kana ummatan wa yammamahu dhillu razanati qanqala. Waye shi mabuci al-Qur'ani? Huwa al-murtada, shine wanda an ka yarda amman a je waje ne a fuskance shi saboda ya tattara alkhairai, a yarda a je a kwaso alkhairin da ya tattara. Idza kana ummatan, domin shi ya zama matsayin al'umma. Allah ce inna Ibrahima kana ummatan. To shi ma ma'abuci alqur'ani kana ummatan, ay jami'an lil khair, ya tattara alkhairi. Don mi ba zai jami'an lil khair ba? Wanda hada alqur'ani, wanda littafin da ya ƙone littafi daraja, wanda duk wani musulmi shine constitution nasa, shine godogonsa, shine ke alfahari da shi. Yace to an yadda a ce amman, an yadda a fuskance shi idza kana ummatan, domin shi ya zama al'umma. Wa yammamahu dhillur razanati qanqala, kuma inuwa ta natsuwa ta fuskance shi. Yammamahu, wato ita inuwa, dhillur razana yammamahu, inuwar natsuwa, wato in kana buƙatar ka samu natsatsen mutum kamili, to ka je wajen mai Qur'ani, domin inuwar natsuwa ta tafi wajensa. Kuma ƙanƙal shi yana matsayin yana can sama. Abin da ake cewa alƙanƙalu a wato aljabal dhakhm, duci wanda babban mutum yanzu yana sama gare shi, shi ake cewa ƙanƙal. To shi ma abuci alƙur'ani, wato ita inuwar natsuwar ta zo ta tsaya sai har yanzu shi a bisa gare ta, kaga iyakan natsuwa kenan. Wato nan tashbihi ne ma abuci alƙur'ani na cewa ƙarshen alƙur'ani. Sai ma ya ce mana ga sharhi: qala alquran murtadan qasdu, ma abuci alƙur'ani an yadda a fuskance shi saboda mukhlisatun niyyatu, niyya ce tsarkaka ce. Li'annahu sara bi hamli alquran wa ihtimamuhu bi jami'an li khisal alkhair. Shi ya kasance saboda karɓar Qur'ani da yake yi da himmatuwa da Qur'ani da yake yi, ya zama jami'an li khisal, duk wata ɗabi'a ta alkhairi ya tattara ta, Duk wani abu da ake so na alkhairi to yana da shi. Fa ka'annahu ummatun fil khair, shi ya zama kamar wata irin al'umma ce ta alkhairi. In kana da matattara alkhairi, to ka je wajen ma'abuci alqur'ani wanda ke aiki da shi. Yace wa qasadahu dhillul aql, wato inuwa ta hankali, war razana, da natsuwa, wal waqar, da natsuwar dai ta nuhace shi, tana can waje ne, bata ce wurin kowa ba sai wajensa. Ya Allah ce hadi mubalagha, wannan mubalagha ce Imam Shatibi yayi fil isharat bi ghairi alquran, wajen wato gidada kiraran ta mamuci alquran, haythu ja'ala nazim ar-razana, ya ce saboda ya san ita natsuwa, wal waqar, da natsuwa, ya tajammala bi hamil alquran, su kan suna kawatuwa da mamuci alqur'ani wajen shi ma su tsaya dai sai ya hau saman su, sun kawatu suna suma a riga shi ne a saman su, wato shi a ƙarshe kenan. Yace huwa al-hurru in kana al-hariya hawariya lahu bi tahrihi ila an tanabbala. Shi ma abuci alqur'ani ana ta ba mu da sifofinsa, shine wanda a da wane ne haƙiƙanin da? Haƙiƙanin da wanda bauta ta duniya, duniya ba ta bautar da shi ba, ba bauta ba ga ta a ce mutum ya zama, a'a, shi duniya ba ta bautar da shi ba, ko kuma son rai ne bai taɓa bautar da shi ba. To duk wanda ya son ran shi bai taɓa bautar da shi, bai taɓa yi son ran shi biyayya ba, ya zan bawan ran shi ko zan bawan duniya, to shine tsintsar da. To ma abu shi alqur'ani shine haka, shine tsintsar da. Yace in kana alhariya hawariya, saboda shi ya cancanta ya zama hawari, ya zama tsintsa. Me aka ce ma hawari? Wato wanda Annabi Isa alayhi salam ya ce wa qala al-hawariyuna ya ayyuhal ladina amanu kunu ansar Allah, kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin man ansari ila Allah, qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Tsintsat wato mataimaka ne, tsintsar sahabbai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace al'umma tana da hawari, kowane annabi yana da hawari. Yace ni wane ne hawari na? Zubair ibn al-Awwam, tsintsa wanda yake na kusa. To shi ma abuci alqur'ani ya cancanta ya zama tsintsa bawa, wato tsintsar da ba bawa ba, saboda lahu bi tahari, saboda shi bai da aiki sai kirdarami Allah ya ce, ila an tanabbala, har ƙarshen rayuwarsa, har ya mutu, ila an tanabbala, har ƙarshen rayuwarsa. Sai ma ya ce mana a sharhi wa qari alquran, ma abushi alqur'ani, lam yastariqu alhawa, wato son bai tabbatar da shi ba, walam tasta'birhu ad-dunya, duniya ba tabbatar da shi ba, walam ta'siru shahawat, haka nan bai taɓa zama kamammen bawa ba da sha'awa, bai taɓa bin taɓa shi har ta kama shi. Wadhalika, ya ce wannan ko ya kasance idza kana jadiran bil bahth fi ulum al-Qur'an, saboda shi ya cancanci, ya bai da aiki sai bincike cikin ulumul Qur'an. Mi ya san kaza, ya bace ya san alqur'ani, ya san ulumul tafsir, ya san ilmul qira'at, ya san ilmul lugha, ya san kaza, duk ilmuka na alqur'ani ga sunan. Kullum bai da aiki sai bincike mi qur'ani ya kunsa. Sai zan wannan su suka bautar da shi, ba duniya ba, ba kuma son rai ba. Yace fi hifdhihi wa istizhari, haddace alqur'ani da kuma bayyana da shi, ko da yaushe na karantar da alqur'ani. Wa takhalluq bi akhlaqi, kullum bai da aiki sai dabi'unsa alqur'ani ne. Ila an yanbugha fi hadha al-ilm, har ya kai wato ya goge ya kware, shine ila an tanabbala, annabi wanda yake gogagge, ko kuma ila an yamut, har ya zan ya kai ƙarshen rayuwarsa. Fahimci abin da yake nufi ko? Sai ci gaba da cewa ga baitin mu na 10. Wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila. Yace ya kai mai sauraro ka sani, inna kitaballah, lalle littafin Allah alqur'ani, awthaqu shafi'in, shine mafi ƙarfin mai ceto. Duk masu ceto alqur'ani shine awthaq. Saboda me zai zama awthaq ba? Saboda shi ma alqur'ani magana ce ta Allah, sifa ce ta Allah. To sifa Allah ta ce ka abu abin da kai ta, duk wani abu da ceto bai kai kamar sifa Allah ba. Yace wa aghna ghana'in, kuma shine mafi wadatan masu wadatarwa. Saboda me ya zama mafi wadatan masu wadatarwa? Wahiban, shi qur'ani kyauta yake maka, kuma mutafaddilan, ya ƙara maka. Yau ya baka, gobe ka dawo ya baka, jibi ka dawo ya ƙara ma, gata ka dawo ya ƙara ma. Wanda duk wani mai kyauta da ka zo mutum ya baka miliyan 1 yau, gari na wayewa sai ya ganka, sai ka ce, ya ce a wani ko ka tauye, ya ce ai kuɗin da ka banje sun ƙare nan take haka. Sai ce to shi ke daga 500.
Jibi ka dawo. Yace wani ya aka yi ce wala 500 ɗin kuma su ma dai cikin dare wani abu ya na kashe su. Sai ce ma to ga su 300 misali. Sai ga ta yi koma ganin zai ce kaya ka kare mana hankali. Da Qur'ani shi ba haka yake, kullum ba ka yake, shine aghna ghana'in wahiban mutafaddila, shine a haka kullum kan bi to ƙara ma zai yi. Shine mal ashari ya ce alqur'an alkarim huwa kitabullah, alqur'ani shine littafin Allah, wa huwa ash-shafi'u alladhi la turaddu shafa'atuhu, shine mai ceton da ba zai taɓa neman ceto a mayan ba. Dan Allah siffar ce za ta nemi ceton mutum gare sa, kaga kai shi kenan ba a mai ceton alqur'ani. Yace ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'ul qur'an, ku karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta alqur'ani, shi alqur'ani zai zo ran tashin alqiyama yana mai ceto ga ma'abutansa. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi a cikin fadl qira'at suratul Qur'an, fadl qira'atul Qur'an wa suratul Baqara. Ku karanta alqur'ani, lalle alqur'ani zai zo matsayin mai ceto ga ma'abutansa. To kaga ƙarshe kenan, alqur'ani ya ceto ga ma'abutansa, ai ceton karɓaɓɓe ne, an gama yin ceto kenan. To shine ya ce wa kifayatul Qur'an, isuwa alqur'ani atamu min kifayati ghairi, ta fi cika daga iso waninsa. Wa ighna'uhu akthar min ighna'i ghairi, wadatu alqur'ani tafi yawa, tafi girma daga wadatu waninsa. Shi alqur'ani la ghinan la faqra ma'a, duk wanda ya wulzanci alqur'ani to mawadaci ne, ba ta shi tare da shi. Hal kan alqur'an, sau shi alqur'ani ya kasance wahiba, mai kyauta ne da sahibi ga wanda ya zance shi. Me yake kyauta? Athawaba, kullum ƙara malada yake. Hadisi ya inganta wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Duk harafi ɗaya lada 10 za a baka, harafi ɗaya. To kaga duk kace kanta Qur'ani kullum za ka tara lada take. Duk abin da mutum samu duniya wallahi ban lada ne da ita za ta ce gobe kiyama. Duk kuɗin ka, duk abin da ka mallaka, in dai baka da Qur'ani baka da lada a wurin Allah, aikin banza ne. To an kare alqur'ani ko ka riƙa abin da zai tara ma ladan baka sani akan ta ba. Yace mutafaddilan alaihi bil karama, sannan kuma na maka ƙari da karamci shi alqur'ani. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Shi alqur'ani in kana neman aboki, kana neman abokin zama na ƙwarai wanda ba zai taɓa ka mugun shawara ba, ba zai taɓa aza ka ga mugun hanya ba, ba zai taɓa sa ka yi da na sani ba, abokin da za ka yi murna gobe kiyama, jin daɗi da alfahari da shi ne abokinka, to alƙur'ani shi ne fiye abokin zama. La yumallu hadithuhu, alƙur'ani ba a ƙosa ga abin da yake faɗa, ba a taɓa ƙosawa. Suratul Fatiha ga ta nan tun shekara 1442 ake karanta ta, ba ka taɓa ji wanda ya ce kai ni na ga da Fatiha barin canza ta sura ba. Kullum ga ta ana karanta ta, kuma ban ma ƙara yawan karanta ƙara ƙwarewa. Dole mutum ya zama gwani, ya zama gangaren gwanin alƙur'ani, ko in bai yin sa to zai bacci. Ba gwani ga ƙur'ani sai mai yi. Ba mana ka ce ai rubuta shi dai, ai tun na rubuta Ƙur'ani kwafi 100 na yi rubutun hannuna, ai ya zauna bai wace ba. A bari ka gani, in shekara ba ka taɓa shi gani, ka gani zai baka mamaki. A shi tardaduhu yazdadu fihi tajammula, yawan karanta shi kullum ƙara mai kyau yake yi. Gogagge gwani wajen alƙur'ani bai yi. Shi yasa ga wannan gaba nake kira ga ɗaliban ilimi wanda suka haddace alƙur'ani, ɗaliban makarantu, da mutum ya haddace kai ɗauki cewa shi yanzu ya gama komai, yanzu wallahi ka fara aiki, yanzu ne jan aiki ke gare ka. Ka ja ma kanka, ka ja ma kanka babban abu. Allah ne ya zaɓe ka, ya baka fadla dan dace ne, ba kowa ke haddace shi ba, ba kowa ke haddace alƙur'ani ba. To kai Allah ya zaɓe ka ko Allah ya ma wannan fadla, to ka sani fa kai yanzu daban kake. Ba wai kai kowa irin ka ce kai girman kai, a daban kake, dan Allah ya baka wata falla, siffarsa, maganarsa tana cikin kirjinka. To in ka bari wani abu ya wace, to wallahi ka taɓi ga ya hasara. Dole ne ka amai da abun kawa a abu abun da ke so kai makarantar mu a tara jama'a ce amma haddace shi kenan, a uwaye na su ta alfahari da ni a ce amma haddace ne, ba shi ne da muhimmanci ba. Abin da da muhimmancin mahaddacin nan ka zama mahaddaci na haƙiƙa, haƙiƙanin mahaddaci. To a ga kai ne me haƙiƙanin mahaddaci? Duk sanda aka ce a zo a karanta Qur'ani za a ga lafiya lau. Duk sanda aka ga kaya da wuri da kake na Alƙur'ani.
Kullum kana yi, in baka yi haka ba, wallahi ka yi aikin banza. An dai tara jama'a ce gama da ci da shi kenan, an ce ma ce buƙata ka ta biya, baka da komai wajen Allah, kuma gobe kiyama baka cikin mata, baka cikin wanda a ashabul Qur'ani ne, saboda baka nuna shi ba. Alqur'ani zai je gaban Allah ya ce, ya Allah, ka bani ceton wani, ya wahala da ni, bai da aiki sai karanta ni. To kuma Qur'ani in baka ji karanta shi ba zai tsaya ba, ba za ka zama hafiz bi ma'anar kalma ba sai ka ta yawan yi shi. Kana so ka goge ka iya karatunsa, to dole ne sai ka ta yawan yi. Wanda duk an halarci ya san wannan. Da ka bashi ya baka, in ka bashi sati ɗaya zai baka wata ɗaya, in ka bashi wata ɗaya shekara zai baka, in ka bashi shekara Allah shekara 10 zai baka. Saboda dole kana da aiki na yawan karantawa. Aƙalla kai mahadaci Alƙur'ani ka tsara maka kanka, dole ne kai maka kanka syllabus, kai maka kanka syllabus, kai maka kanka wuridi na karatun Alƙur'ani. Aƙalla kullum ga yini, ila kace kullum sai ban taɓa da ko sai na hizu 5 ko sai na hizu 2, gwargwadon dai shugul naka da yadda zaka tsara maka kanka. In dai kana so ya tsaya, za ga wanda abu babu da kaji an cewa ne gwani ne kaza ne, ka kore shi aka taɓa shi Qur'ani, to wallahi ka bincika bai bari, kullum yana yi. Amma yanzu makaranta nawa ake yaye yara? Da a ce da makarantun da ke buki sun yara sun halarci Alƙur'ani, su sa wani buki kuma na jawo mahaddata yana aya kuma a sake musu bincike, ka sha mamaki. Saboda akwai ƙalubale, Qur'ani ba abun wasa ba ne. To khairu jalisin kenan, la yumallu hadithuhu wa tardadu yazdadu. Shi ba kusa da magana ce, kullum magana ce gaskiya ce. Duk aka wani zaka ji lalle an faɗi gaskiya, zaka ji an ƙara maka imani. Wa tardaduhu, yawan maimaita shi, yazdadu fihi tajammula, yana ƙara masa kyau. Kana so ka goyi Qur'ani, to yi ta karanta shi. Duk karanta Fatiha ka saka mai sai ka yi ta farko, ta biyu ta yi ta farko, in kai ta uku za ka ta uku ta yi haka. Ko karatu kai aka ɗauka aka yi recording, ko da aka gama sai aka ce a ashe ba a sa sai ba. Subhanallah. In ka maimaita wani zaka ji yayi na farko. Qur'ani kawai ke haka, kullum ƙara kyau yake, kullum ƙara kyau yake. Saboda kana yawan yi to za ka ƙara gogewa. Duk da kake gwani ka bari ka shiga wasu harkoki da an daso an karanta ka za a ji wai wani ko ya an kai ba kamar ba karatun shi ba, saboda ya bari. Duk da kake gogagge wani taso ya ci gaba da ka bari sai ya zo ya wuce kai ya binta kawai shikenan, saboda shi ya riƙe abin da ake so a yi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yace ai annal qur'an al-karima afdalu anis. Alqur'ani shine abokin ɗebe mafi girma abin ɗebe kewa, wa khairu jalis, kuma shine fiyayyen abokin zama, la yus'amu min hadithi, ba a kosawa daga zancensa, wala tumallu tilawatu, ba a gajiya da karatunsa, wala sama'u, ko jinsa. Wa kullama karrarahu wa radadahu almuslim yazdadu jamala. Duk sanda musulmi ya karrara shi, ya maimaita shi, zai ƙara kyau. Wa yazdadu qari'uhu tajammula, shi ma mai karatun zai ƙara haske, za ga yana haske saboda Alqur'ani. Lima yaktabisu min akhlaqi al'aliya, saboda abin da yake iktibasi, yake yato yake dosanowa, yake ɗebowa na ɗabi'u ma maɗaukaka, wa adabihi samiya, da ladubbansa masu daraja, wa anwarihi mutajaddida, da kuma haskakensa masu ƙaruwa koyaushe. Alqur'ani ke da wannan. Yace wa haythul fata yarta'u fi dhulumatihi, ga wata daraja, ga wata fadla, min al-qabri yalqahu sanan mutahallila. Kowa ya san kawai duhu gare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-qabru rawdatun min riyadil janna, hufratun min hufar an-niran, wa imma rawdatun min riyadil janna, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce shi kabari ko dai ya zama dausayi cikin dausayin aljanna, ko ya zama wani katon ma keken rami da cikin ramin wuta. Sannan annabi ya ce alqabru awwal manazil al-akhirah. Kabari shine farkon masaukin lahira. Da ka shiga kabari to ka je barzakhu, ka fara ɗaukar wato level ɗin farko na zuwa alƙiyama. Kan mutum ne za a je Maka, ya je Kano, ya je airport, ya san ya ɗau mataki dan daga nan sai shiga jirgi shikenan. To da ka shiga kabari ka ɗauki matakin farko na shiga lahira kenan. Kana cikin duniya amma ka ɗauki ka haita duniya, ka bata kana barzakh. To kabari, ko ka kabari yasa akwai tashi hankali, musamman ma in kan kaburrukan da ake yi irin ƙasashen Larabawa, irin su Saudiya, irin su wannan lahad, wanda za a yi gina mai zurfi, wanda sai wanda an yi gina wanda zai shiga, sai wani ya shiga ba a gani ne.
Mutum na cikin za ka hange ba ka hange ne, sai ka zo gashi akwai mutum ciki. Kuma a tsaga gefe, a tsaga gefen ginat, a yi tsaguwa can za a yi ɗakin da za a samu mace, sai a kaɗa shi tsagen na a sa shi, sannan a kawo bulo, a sa bulo a daza su, a sa su minti a shayi, sannan a mai da ƙasa. Kaga zulmatun ba'dha fawqa ba'd. To wanda Allah ya ba alqur'ani, yana zance alqur'ani, yana aiki da alqur'ani, to ga abin da alqur'ani zai mai cikin wannan yanayi din. Shine ya ce wa haythul fata nan, saboda wato girmama mai alqur'ani, ko mai tsufa ne, saboda qur'ani ya koma saurayi, qur'ani ya mai da shi saurayi, ba tsoho ba ne. Yace wa haythul fata yarta'u, lokacin da shi saurayi mai alqur'ani yarta yake cikin tsoro, yake firgita, fi zulumati, cikin dukkan kabari, fi zulumati, a cikin dukkan zunubansa, ko dukkan kabari, min alqabri, ko duhun zunubi, ko duhun kabari, to yalqahu, zai isko alqur'ani, shi alqur'ani zai isko shi sana yana mai haskakawa, zai zama da bala'in haske da hasken duniya, mutahallilan, yana mai haskaka shi, bai ganin duhu shi. Albarkar wanda ya alqur'ani bai da tsoro. Wannan tsoron da ake na kabari ko firgita ko to alqur'ani bai da shi. Alqur'ani zai zo ya zama mashi abun ɗebe kewa a cikin kabari da shi ne ma da cewa idza kana qari'ul qur'ani inda mawtihi yakhafu min a'malihi sayyi'a, mabuci alqur'ani wajen mutuwarsa zai ji tsoron ayyukan da yi, dan kullum ne adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Kowa na kuskure, annabi ɗaya ne masumi, dole ya zama da kurakurai. Abu da aka so ayyukan kana alkhairi su dai kurakurai yawa. Innal hasanati yudhhibna sayyi'at. To sannan mai alqur'ani wajen mutuwa zai firgita na miyagun ayyuka allati iqtarafaha, wanda ya wato aikata muddata hayatihi, a cikin rayuwarsa, fi duniya, a cikin nan duniya. Fa innal qur'ana yalqah, alqur'ani zai isko shi inda dukhulihi alqabr, sannan zai shiga kabari, bashin washi, yana mai wato bushasha ta fuska, zai saka mai fuska shi qur'ani yana cewa kakka damu, ina tare da kai. Fa ya'nasu bih, ya ɗebe masa kewa, wai tabaddal khawfu amnan, tsoron nan da ya firgita sai ya ce kakka samu damuwa, ni ina tare da kai, babu magana tsoro gare ka. Wa tuma'anina, ya bashi natsuwa. An bai ko so haka Allah ya sanya mu cikin alqur'ani, ya sanya alqur'ani ya zama mai ɗebe kewa gare mu gobe kiyama. Hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dhirwati al-izz yujtala. Wato hunalika kalma ce da Laraba ke wanda ta ga abin da an nesa. Ya ce huna, to nan kusa, nan ya kusa, hunaka can, can da ɗan jayawa, amma bai kai hunalika. Hunalika can nesa. Hunalika butuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. A wancan wajen da aka yi gwabzawa, aka jarabci mu'minai, aka girgiza mu'minai girgizawa. To hunalika wato can cikin kabari, can cikin kabari, yahnihi, shi ƙur'ani zai je yana mai ma'abucinsa tahani'a, yana masa murna, yana masa congratulation. Maqilan, zai zama wato matsayin abokin baccinsa, ƙailula shine maqil, zai zama abokin zamansa, wato baccinsa na ƙailula da zai yi cikin kabari. Sannan wa rawdatan, zai zama matsayin dausayi daga cikin dausayin aljanna. Shi alƙur'ani zai sa wani kabarin nashi ya zama haka. Wa min ajlihi, saboda shi alqur'ani, fi dirwatil izz, ƙololuwar ɗaukaka, yujtala, za a bayyana da ma'abuci alqur'ani. Hadisi ya inganta, ran tashin kiyama yuqalu li sahibi alqur'ani: iqra warqa warattil kama kunta turattil fi dar dunya, fa inna akhira manzilatika inda akhir ayati taqra'u biha, fa inna manzilataka inda akhir ayati taqra'u biha. Za a ce ma'abuci alqur'ani, karanta ka ɗauka, ka ƙara daraja, ƙarshen daraja ka gwargwadon aya da ka karanta. Saboda idan ya karanta ƙarshen Qur'ani zai same shi can cikin waliyan Allah, sahaba ne sallallahu alaihi wasallam. Me kai shi wannan matsayi? Alqur'ani. Shine ce wa min ajlihi, saboda alqur'ani, fi dhirwatil izzi yujtala, ƙololuwar daraja za a bayyana da shi. Mana ya ce wa fi dhalika almakan, ay fil qabri, a wancan wurin cikin kabari kenan, yuhanni alqur'ana sahiba, alqur'ani zai yi ma ma'abucinsa murna, alladhi kana yaqumu bi haqqi, amma ba kowa ba sai wanda ya tsare haƙoƙin alqur'ani fi dunya, a nan duniya, Wa yubashshiruhu bi anna qabrahu sayakunu rawdatan min riyadil janna yan'amu biha. Zai mashi bishara cewa kabarinsa zai zama dausayi daga cikin dausayin aljanna, zai ni'imtu da abin da a cikin wannan kabari din. Wa min ajli alqur'ani, saboda alqur'ani, wa tilawati, karatun alqur'ani da yake, wal muhafazati alai, da kiyaye dokokinsa, yura sahibul qur'an, za a ga ma'abuci alqur'ani, fi a'la maratib al-izz yawm al-qiyamah, a cikin mafi ɗaukakar darajojin girma a ranar tashin kiyama. Allahu akbar. Yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajdil bihi su'lan ilayhi muwassala. Yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajdil bihi su'lan ilayhi muwassala. Wato shi alqur'ani yunashidu, abin da ake ce munashida, naci da cewa ne don girma Allah ka ƙyale wani, don girma Allah wani ka yahi wani, wani na haɗa ka da Allah, don girma Allah ka dibi son da kake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dibi son da kake ma alqur'ani, ka dibi kadaran Allah ka yahi ma wani. Shin ba ka so Allah shi yahi ma? Kai ta munashada har sai ya ce to shikenan. Kai ba kai ma Allah da hiwa ne, kana ma Allah, kana so Allah, don Allah ka yahi mai. Munashada kenan. To shi alqur'ani zai yi munashada wajen Allah. Yunashidu, zai naci, fi irda'ihi li habibi, Allah ya yarda, ya yarda da masoyin ga nashi. Allah ka yarda da wani, Allah ya wahala da ni, ya bai da aiki sai karanta, ya wahala ya haddace, ya bai da aiki kullum, bai hana kowa na bacci, shi yana tana karatu na. Allah ya wahala, Allah ya ta roƙo Allah ya ta munashara. Shi ma da cewa ajdir, Imam Shafi cewa ajdir bihi su'ulan ilayhi wasala. Wato menene ya saurin isan wannan addu'a ga wanda ake addu'a? Ma ajdara wusul hada su'al ila mas'ulai. Menene ya saurin isan wannan addu'a? Qur'ani magana Allah, ta roki Allah, menene kai ta sauri ga isa a biya wannan buƙata? Kaga an ma riga an yi an gama kenan. Shi ne ma da ya ce yatlubu alquran min Allah azza wa jal, Qur'ani zai yi nema daga wurin Allah mai girma da ɗaukaka, wa yulih, ya nace, fi talabi, wajen nema da an yurdi Allah sahiba, Allah ya dada abu wato ma'abucinsa, wa habibahu, masoyinsa, allazi kana mulaziman li tilawati, wanda ana gidan duniya ya zama mai lazimta karatunsa, wa mutakhalliqan bi akhlaqi, ya zama mai ɗabi'antuwa da halayen alqur'ani, wa muhafizan ala adabi, mai kiyayewa akan ladubbansa. Yatlubu alquran min Allah, alqur'ani zai nema daga wurin Allah, an yu'ti sahibahu hadha, ya ba ma'abucinsa wannan, min ath-thawab al-azim, na lada mai girma, wan na'im al-muqim, da ni'ima tabbatatta, ma taqiru bi ainu, abunda shi idanun mai karatun alqur'ani za su sayata, za su sanyaya, wato duk abin da zai sanyata mai wato idanu ya ji daɗin gani ne, ya ji daɗinsa, to shi Allah zai bashi. Wa ma ajdara su'al alquran an yujab, menene ya fi cancanta tambayar Qur'ani a karɓa ta, wa yasil, ta isa, kullama yuridu ila sahibi, ga duk abin da yake so a yi abokinsa. Saboda wannan tambaya, wannan ruku da alqur'ani zai yi, ai an riga ma an ba da approval ɗinsa tuntuni, Allah ya riga ya karɓa, saboda ya cancanci wato a karɓa ɗin. Sai Imam Shafi'i ya ce cewa fa ya ayyuhal qari, yanzu ya gama da waɗin wato garabasa da an gama wuce alqur'ani, yanzu nasiha ce mai qur'ani. Yace fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama dhannukum bin najl 'inda jazaihi ulaika ahlullahi wa safwatul mala. Yace kai, ya kai mai karatun alqur'ani, mutamassikan bih, wanda ke yana riko da alqur'ani, mujillallah, mai girmama alqur'ani, fi kulli hal, a cikin kowane hali, mubajjilan, yana mai girmama ga alqur'ani, hani'an mari'an, ka rayu rayuwa mai daɗi, ish aishan hani'an, ka rayu rayuwa mai daɗi. Saboda me za ka rayu rayuwa mai daɗi? Wato kwantar da hankalinka, sa zuciyarka cikin ruwan sanyi. Walidaka alaihima, ba kai ba abin maganarka, uwayenka da sun ka ɗauki nauyin wato karantar ka alƙur'ani ko tsayuwar sai ka haddace alƙur'ani, alaihima malabisu anwar, gobe kiyama su ba su haddace ba, amma gobe kiyama saboda kai ka haddace kuma su suka sanya ka, suna da malabisu anwar, suna da wasu sutura, wasu tufafi na haske. Minat taj, sannan za a sanya musu wata hulla. Abu ne ake ce mata hulla ce, kambe na sarauta, wanda za a ga sarakuna na da, za a ga su Kaisar suna da hulla wanda za a an ganta asalin na sarauta ce. To shi ma abuci alƙur'ani uwayensa za a samu sauran hulluna ne, wal hula, da kayan ƙawa, kayan ƙawa da a samu su min al-huli, min al-huli. To ya ce fa ma zannukum bin najm, me kuke tsammani amma uwaye? To me kuke tsammani ga dan nan?
Uwaye an kai ma haka ba dan ɗaya haddace, su ba su haddace ba, amma saboda su ne suka sa ya haddace, to an musu wannan. To shi da ka kenan ka ta kiyasa abin da za a yi ba san ma ya ka abin da za a yi ba. Fa ma zannukum bin najli inda jazai, ya ce me kuke tsammani ga dan dan wajen sakamakon da za a yi mai? Sai ce kai, kamar wace ko wace mana ka sani, ulaika ahlullah, su ma abuta alqur'ani su ne mutanen Allah. Kasance su ɗaya ma abuta Allah ya isa. Inna lillahi ahlina minan nas. Sahabbai suka ce man hum ya rasulullah? Yace ahlul qur'an hum ahlullahi wa khassatuh. Akwai wasu 'yan gidan Allah cikin mutane, su 'yan gidan Allah ne, 'yan majalisar Allah ne. Sahabbai kowa cewa su ne waɗanda suka samu wannan matsayi ya manzon Allah? Ya ce ba kowa ba ne face ma'abuta alqur'ani, su ne ma'abutan Allah, iyalan Allah, kuma keɓantattu cikin bayi wanda Allah keɓance. Yasa Allah ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ظالم لنفسه ده مقتصد ده سابق بالخيرات، كلهم ذلك الفضل الكبير جعل قرآن كده ظالم لنفسه، أما كما التي ذلك والحكمة جنات عدن يدخلونها بعد أن ظلم نفسه. الله يا saboda albarka alqur'ani Allah ya mai rahama haka shi aljanna. Kun wannan ya nuna girman alqur'ani. Ƙananan zunubanka, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In ka nisanci abubuwa wato manya, ka tsaya da ƙanana, kuma ka riƙe alqur'ani, to shikenan ka tsira. Dan ga Allah ce fa minhum zalimun li nafsihi. Hum ad-damir ya'udu ila man? Ya'udu ila ashab al-Qur'an alladhina istafahum Allah. Wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Amma allati dhalika jannatu adn yadkhulunaha يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤة ولباسهم باتي ولباسهم ما بند ظالم لنفسه ولباسهم فيها حرير. Allah samu dace. Yace kai ahlullah, wa'annan su ne ma'abuta Allah, wasafwatul mala, tsintsa al'umma, wato as-safwatul mala'u na ya ce mala ne saboda lalurar waƙa, ya ce mala yana nufin mala'u, ai as-safwatul mala'u, in kana nema mala'u, as-safwa tsintsa al'umma wanda Allah ya tace ta ga ɗaya to su ne. Malanci a cikin sharhi yunadi an-nazimu qari al-Qur'ani al-muttasif bi sifati al-madhkura. Imam Shatibi yana kiran ma'abuci al-Qur'an dan ya ce fa ya ayyuha, yana kiran ma'abuci al-Qur'ani al-muttasif bi sifati al-madhkura, wanda ya siffantu da siffofin da suka gabata wanda aka ambata. Fa yaqulu, yana cewa ya qari al-Qur'an, ko kuma wanda siffanta siffofin da za a faɗi yanzu, ya kai ma'abuci alƙur'ani, hala kaunika mu'tasiman bi, kana kasancewa halinka kana mai riko ga alƙur'ani. Sifa ta farko ke da zan kana mai riko da alƙur'ani, amilan bima fi, kana mai aiki da abin da a cikin alƙur'ani, mu'azziman lahu fi kulli al-ahwal, kana mai girmama alƙur'ani a cikin kowane yanayi. To hani an mari'an walidaka yuksayani malabisu anwar, hani an mari'an, yana maka lalai marhaban, yana mai maka murna. Walidaka, iyayenka guda biyu, uwa da uba, yuksayani malabisa anwar, za a tufatar da su tufafi na haske. Wa yutawwajani bi tajil izzi wal waqar, za a sanya musu kambe na girma da natsuwa, alladhi dawuhu, wanda hasken wannan kambe din hasken sa abha min dawi shamsi fi buyutid dunya, ya fi hasken rana a gidan duniya. Ka iya ka haske kenan. Kamar da wannan ya zo a cikin hadisi da Imam Abu Dawuda da waninsa suka fitar da shi. Ya ce fa ma zannukum min najm, menene tsammanin ku al-ibn ga dan da shine najm, alladhi hamala al-qur'ana wa amila bihi, wanda ya haddace al-qur'ani ya aiki da shi, annahu yakfihi fakhra, ya ishe shi abun alfahari, wa sharafa, ya ishe shi abun sharaf. An bayyana ko annahu min ahli Allah wa khasatu, cewa yana cikin ahlullah. Wannan ɗaya isa a ce ma kai yau ko gwamna an ka ce ya ce kai jama'a ina so in sanar da ku matsayina na gwamna ana tsar da ni yau akwai mutanen da na keɓance su, su biyar ne, su wannan abokan shawara ta ne, duk abin da zai ba zan zartar da komai sai na shawarce su.
Nawa ne, kuma duk inda nake suna tare da ni, duk inda zan je dole suna tare da ni. Ya za su ji? Ba su ba, ƴan uwansu ma ya za su ji? Ana haɗu sai a ce da kai ciki. To Allah wanda ya halicci gwamna, ya halicci shugaban ƙasa, ya halicci duniya ma gaba ki don duniya ma ba ta darajar fifikin tsaro a wajen sa ba. To ya ce ku nashi ne, 'yan gida ne ne ku da ke bari to wannan dai ake da daraja. To shine na To za ka ko?
Ne awa ɗaya. To ya.
To bar mu yadda nan baitin. Yace ya zo a cikin hadisi, ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatu, ma abuta alqur'ani su ne wato 'yan gidan Allah ke bantunsa. Allahumma ja'alna haqqan min ahlil qur'an. Yace Allah sai ya mu ma abuta alqur'ani na gaskiya, alladhina hum ahluka wa khassatuk, wanda suke naka kuma ke bantunka, ya arhamar rahimin. Sai mu tsaya insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.